Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu Takaita Online Tech, inda muke kawo muku da sabon ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. A cikin wannan bidiyon ina so in gwada muku ya za ka kai withdrawal daga cikin wannan platform ɗin wanda na nuna muku tun satin da ya gabata, wato Robot Wallet. So wanda ina gaya muku cewa sun kwafi komai da komai irin na Kala ne. So ya za ka kai withdrawal? Da farko, idan kana so kai withdrawal bayan kana da wato abun nan ɗinka a nan ciki, yanzu ina da $12 dama, kuma minimum withdrawal $10 ne. So yanzu in kana so kai withdrawal, alal misali, kawai za ka zo nan wurin, sai ka taɓa wurin my address. In ka taɓa wurin my address, za ka ga wani wuri nan wurin, a gashi nan, sai kawai ka taɓa shi kamar haka, add. Za ka ga ya kawo maka nan, sai ka taɓa TRC20, sai ka danna sure. Nan wurin sai ka je ka ɗauko TRC20 ɗinka a Binance ne ko ma dai ina ne. Zan ɗauko na Binance. So na ɗauko wallet address na Binance a nan wurin, kawai zan sa shi kamar na haka, sai kawai in danna confirm. Ina danna confirm, za ka kawai ya nuna maka "binding succeeded". Kawai sai in koma back kamar haka. Idan na koma back, in ina so in yi withdrawal ɗina, kawai sai in zo nan wurin, in taɓa nan home. Ina taɓa home, sai in yi nan ƙasa. Da na zo nan ƙasa, zan ga cewa akwai menu kala kala, ga su nan. Akwai wato withdrawal, online guide, about, recharge, sai share. So na tashi sai in taɓa wannan withdrawal ɗin. Ina taɓa nan wurin, kawai zai nuna min haka, sai in sa amount, zan cire 12. Da na danna wannan, kawai sai in danna confirm. Ina danna confirm, kawai zai kawo min nan cewa in sanya password ɗina. Kawai sai in yi haka. Da na sanya nan wurin, sai kuma in zo in ƙara a danna wannan wurin wallet confirmation. Nan wurin kenan zan sanya. So da kayi wannan, kawai zai nuna maka "withdrawal successful", wanda kuma za ku ga cewa a nan wurin yanzu ya kawai ya abun nan. Kawai da na yi refreshing, za ku ga cewa wurin ya koma, wato har yanzu dai gashi yana nuna haka. So da zaran ya fita, kawai shi kenan, nan kawai zan danna confirm. Za ku ga ce min the minimum withdrawal is 10 saboda na riga na cire. So alal misali, yanzu me zan yi? Sai in je in duba ta wajen withdrawal record. Za mu je withdrawal record domin ku gani. Gashi, kawai za ka zo ka taɓa withdrawal record, sai ka ɗan a yi refreshing. So za ku ga ya ce min gashi nan "submitted successful". So da ya ce maka "submitted successful", za ka ga wannan wurin ya nuna maka gashi nan wurin a balance ɗin ya koma 0 point wani abu. So kawai dai zai nuna cewa an yi placing withdrawal. So yanzu kai tsaye zan zo in duba nan wurin wajen withdrawal record, wanda kuma za ku ga cewa gashi nan wurin withdrawal record ɗina, ga handling fee za su ɗauki 0.6, shine kawai abin za su taɓa, ga kuma ranar da na yi. So kawai gashi nan wurin kuma yana min unconfirmed. So zan ɗan jira shi magani zai ɗauki minti nawa, ko kuma in ce da 'yan sakan nawa zai ɗauka kafin ya completed, sai mu ci gaba da bidiyon. So za ka ga cewa ba zai ɗauki wani lokaci sosai ba dai. Gashi za ka ga cewa ya nuna success, wato ya fita daga nan wurin kenan, zai shiga cikin wallet ɗinka wanda ka tura. So yanzu bari in ɗan duba saboda Binance ne amfani da shi, in ga ya shiga ko bai shiga ba. So da mun zo, za ku ga cewa gashi nan wurin ya shigo a nan. In ka taɓa shi, za ka ga nan wurin wato 11.4 USDT ya shigo a cikin wallet ɗin. So insha Allah wannan haka tsarin shi yake, amma dai abin da nake so ku gane cewa kawai wannan sun kwaikwafi abubuwan da Kala suka yi ne, su ma suka zo suka yi. To ta iya yiwuwa kawai suna so dai mutane su sanya kuɗin su da yawa, sai su zo su gudu. Don haka a kula da kyau. Idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.